Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido, kashi na uku. Ɗauke idanunsa ya soyi, sai dai daga gefe guda na dab da rafin wani abu ya ɗauki hankalinsa. Ya rage sassarfa da tafiyar da yake yi, ya sake ƙura mata idanu saboda tabbatar da hasashensa. Shin ita ce ko ba ita ba ce? Ba shi da sauran zaɓi bayan ya tabbatar da ita ɗin ce, illa bin umarnin da zuciyarsa ke azazzalarsa ya kai gare ta. Ko zai rabauta da daddaɗan sautin nan da take magana da shi a koda yaushe. Assalamu alaikum. Ta tsinkayi sallama daga gefenta. Bata tsorata ba duk da bata ji takun tafiya ba, darajar sallamar da yake gabatar mata. Sai ta cire kanta da ke ɓoye tsakanin ƙafafuwanta. Fes ta zube su a kansa, ta ɗan tsira masa idanu na wasu gadartattun mintuna. Ƙwaƙwalwarta da zuciyarta na son tuna mata fuskar, ba tare da ɗaukan dogon lokaci ba, ta harbo mata waye shi. Mutumin da ya fara taimakonta tsawon zamanta a rigar Umaru. Bai kyauta a ce ta manta fuskarsa haka da wurwur ba. Dukkan jarumta da juriyarta ta tattaro, ta sake masa murmushi wanda ya fidda wani ɓoyayyen kyau da ke kwance a saman fuskarta. Yalli jam, ina yini? Ta furta da sassanyen muryarta tana sauke ƙafafunta da ke takure cikin jikinta. Kai tsaye suka yi masauki a cikin ruwan da ke gabanta. Sai da ya maida mata da martanin murmushinta yana jin wani abu na narke zuciyarsa, sannan ya amsa mata. Jam, alhamdulillah. Ya amsa masa idanunsa bisa kanta, tana wasa da ƙafafunta a cikin ruwan. Ya kika kwana jiya? Lafiya alhamdulillah. Ta amsa masa tana masa kallo ɗaya. Sai ta maida idanunta ga ruwan ganin ita yake kallo. Na gode sosai da alkhairinka na jiya. Ina godiya. Ƙaramin murmushi mai sauti ya sake sannan ya ce, Me aka yi jiya? Dubansa ta ɗanyi cikin mamaki sai kuma ta kawar da kanta ganin kallonta yake yi. Shiru ne ya ɗan ratsa tsakaninsu kafin ya buɗe bakinsa a hankali cikin nutsuwa ya ce mata, Baki ji ciwo ba jiya? Hannayenta ta kalla a hankali tana jin yadda jikinta yake mata babu daɗi. Eh, ta amsa masa a hankali, sai shiru ya sake wanzuwa a tsakaninsu. Jifa-jifa yake satar kallonta, yana son sake mata magana ne. Akwai abubuwa da yake son sani game da ita, ba zai yi wa kansa ƙauran baki ba ko ya cuci kansa ba. Kansa tsaye zai iya faɗa wa kowa cewa daga jiya zuwa yau ɗin ta sace zuciyarsa, ta kuma tafi da hankalinsa. Ɗan zaman nan kuma da suka sake yi na wasu gajerun mintuna ta sake burge shi ƙwarai da yanayin tsarin ɗabi'arta. Yawan shiru-shiru da kuma alamun cikakkiyar nutsuwa, duka sun nuna kansu a tattare da ita. Ya sunanki ne ‘yan mata? Ya faɗa yana kallonta. Fuskarsa ƙunshe da murmushi. Yanayin yadda ya furta maganar ta sa Maimunatu jin wani bambarakwai. Sunana Maimunatu, Dada kuma tana ce min Diyam. Ta faɗi maganar wani abu yana motsa zuciyarta, don har sai da hakan ya nuna a saman fuskarta. Kai ya jinjina, sunanki na da daɗi, ni baki tambayi nawa sunan ba. Satar kallonsa kaɗan tai, bata ga amfanin tambayarsa ba. Sai dai tana duba da alkhairinsa gare ta, don haka ta ce, To ya sunanka? Murmushi ya saki kaɗan sannan ya ce, Ibrahim, an fi kirana da Himu. Kai ta jinjina kawai ba tare da ta ce komai ba. Dukkaninsu idanuwansu a kan ruwan da ke wucewa ta gabansu. Yaushe za ki tafi gida? Yanzu. Ta samu kanta da faɗa, duk da ainihin abin da yake zuciyarta kenan. Sai dai tana tunanin komawa, ba ta son ta je ta tadda buɗeru cikin gari yana jiranta. Tana jin kamar ta ci gaba da zamanta a cikin jejin, sai dai kuma ta san dole ta koma gida. Ko don yadda take jin yanayin jikinta a yanzu. Amma kamar lokacin komawa bai ƙarasa yi ba ko? Himu ya faɗa bayan ya gama ƙarewa sama kallo wanda ke da sauran rana tarwai. Kai ta gyaɗa sai ta ji ba ta sha'awar faɗa masa ƙarya. ‘Yar kulawar da ya nuna mata daga jiya zuwa yau take jin girmanta har cikin ranta. Tunda abu ne da bata saba ganinsa ba. Ba ni da lafiya ne. Ta maganar kanta a ƙasa, zuciyarta na karyewa. Subhanallah, ya faɗa cikin ruɗewa kaɗan yana dubanta. Tun yaushe? Jiya. Ta amsa masa a taƙaice. Amma kuma shine kika fito kiwo, me yasa?
Shiru ta ba tare da ta furta komai ba, shi kuma ya tsaya yana jiran amsarta. Amsar da ba ta da ita, tunda bata san me za ta gaya masa ba da zai fahimta. Ganin ba ta da niyyar cewa komai da alamun shiru-shiru da rashin son yin maganar a jikinta yake da kuma halayyarta. Sai ya miƙe yana ajiye jakar da ke goye a bayansa yana cewa, "Me yake damun? Zazzaɓi ne. Wataƙila malaria ce." Shiru ta masa duk da ta san cewa ba malaria ɗin ba ce. Har zuwa sanda ya yi wa jakar tasa ma'ajiya. "Ina zuwa." Ya faɗa yana takawa zuwa wata hanya da za ta fidda ka daga wajen kiwon gaba ɗaya. Binsa ta da kallo, ko waye shi? Me yasa yake raɓarta? Bai san ita wace ce ba ne? Maganganun 'yan rigar tasu dangane da ita bai isko shi ba ne? Sai ta mai da idanunta ta limshe ta sake buɗe su a kan jakar tasa da ya ajiye a gefenta. Ta kalli jakar, jakar mai kyau da ita, kuma fes take. Da alama tsafta ta wadace ta. Tun ganin farko da ta yi masa zuwa yanzu, ta tabbatar ya bambanta da dukkan sauran samarin ƙauyen. Ta kwantar da kanta saman cinyarta tana tariyo maganganun da suka yi da shi daga jiya zuwa yau. Sallamarsa ta yanke mata ɗan ƙaramin bacci mai daɗi da ta fara yi. Ta ɗaga kanta tana amsa masa da murmushi ya bi ta. Hannunsa ɗauke da baƙar leda ƙananu guda biyu. Inda ya tashi ɗazun ya koma ya zauna, sannan ya buɗe ledar yana cewa, "Ga magani ki sha." Idanunta ta limshe gami da buɗe su lokaci guda cike da mamaki. Yau ita ake cewa ga magani? Anya kuwa ita ɗin ce, Maimunatu? Bata sauka daga wannan mamakin ba, ta sake jin muryarsa yana sake miƙo mata wata ledar. "Amma ki fara cin wani abu tukunna. Na sani idan ba ku da lafiya ba son cin abinci kuke ba. Haka inna ta ke fama da su Zubaida idan ba su da lafiya." Ya ƙarashe maganar yana miƙewa. "Bari na baki waje, amma idan baki sha maganin ba, zan dawo." Sai ya juya ya nesa da ita yayin da ta raka shi da kallo har sai da ta daina hango shi. Sannan ta janye manyan idanuwanta ta mayar kan ledojin. Ta sanya hannu ta jawo tana buɗewa. Ledar farko magunguna ce, ƙwayoyin tablet sosai. Sai leda ta biyu da ke ɗauke da gurasa mai kyau. Wani irin yawu ta haɗiye duk da yanayi na lalurar rashin lafiya da take fama da ita. Amma sai da tsohuwar yunwarta ta taso mata. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗauka ta fara ci. Tana ci tana lumshe idanunta tsananin azabar yunwar da ta tara a cikinta. Dama don ba ta da lafiya ne, amma duk sanda inda ta gwada mata irin wannan rashin imanin. A nan gurin kiwon take samun ɗaya daga cikin naggen ta tatsi nono mai ɗumi ta sha. Duk da ta sani yawanci da safe shine lokacin tatsa. Amma dole ta sa wasu lokutan take hakan. Idan kuma ta samu ta faki idon innar sanda take tatsa da sassafen, ta ɗaɗɗaki wani. Shi ne za ta wuni ba ta damu ba, yunwa kuma ba ta addabe ta ba, kamar yanzu. Har shan nono ya zame mata jiki, ya kuma koma kamar shi ne abincinta. Abin da ya sa ko kaɗan ba ta da wani jiki kwata-kwata. Duk da sirantaka irin ta bafillance, amma ta taramar ta fita daban. Ba wai don ta ƙoshi ba ta janye hannuwanta, a'a. Ta yi hakan ne saboda kunya da kuma kara da kuma alkunya. Kada ya zo ya tarar ta tashi da ita. Ta buɗe ledar maganin wanda ya sanya ledar ruwa fiye wata guda biyu a ciki. Ta ɗaga fiye wata ɗin tana jujjuya shi a hannunta. Ba za ta iya tuna sanda ta sha ruwan leda ba a rayuwarta. Sai ta koma kan magungunan ta ɓalli kowanne kamar yadda ta ga an ja sandunan layi a jiki. Ta kora da ruwan. Idanunta ta mayar tana sake limshe su, tana jin yadda numfashinta ya ɗan fara daidaita. Albarkacin gurasa da ta ci, tun kafin maganin ma ya soma mata aiki. A hankali take zuƙan iskar wajen tana kuma sauraron koke-koken dabbobin da ke kiwo a wajen. Jikinta yana mutuwa muris kamar wanda aka yi wa dukan tsiya. Tun daga nesa ya kafe ta da idanu, idanuwanta da ke limshe sai suka ƙara wa fuskarta kyau. Yana ganin baƙon yanayi a tattare da ita, yana son sanin wace ce ita, sani na haƙiƙa, da kuma dalilin da yasa take keɓance kanta, take yin nesa da jama'a haka. Sallamarsa ta sanya ta buɗe idanuwanta. "Kin gama?" Kai ta gyaɗa masa tana kallon ƙasa, kunya tana cika ta. Tana jin yadda take jin nauyin abin kunyar da ta yi, ne da za ta zauna ta ci abin da ya fito daga hannun saurayi. "Miƙo min sandar can."
Ya faɗa yana nuna mata sandarta da ke gefenta. Sai da ta kalli sandar sannan ta mai da dubanta kansa. Ya fahimci me take nufi, don haka murmushi kawai ya sakar mata. Ya taka da kansa zuwa gefenta ya ɗauki sandar. Ta bi shi da kallon mamaki far zuciyarta. Waye shi? Tambayar da take ta nanatawa kanta kenan. Daga nan inda take tana iya hangen yadda yake ta tattara mata kan dabbobin cike da hikima da kuma ƙwarewa. Ƙwarewar da ta ninka tata, da alamun shi ma gwani ne wajen kiwo. Bai ɗauki wasu lokuta masu dama ba ya dawo gare ta, yana saɓa da sandar a kan kafaɗarsa. Mu je ko? Ya ce da ita. Dubansa ta yi sannan ta janye idanuwanta gefe ɗaya. San maganar ba ta yi mata ba. Ta ya za ta jera da shi har cikin gari? Akwai idanun mutane masu yawa a kanta. Sannan tana da kunyar da ba za ta iya aikata hakan ba. Tashi mu tafi, ko ba za ki iya tashi ba ne? Ya sake maimaitawa a tausashe. A hankali ta girgiza masa kai. Ka je kawai, na gode. Zan ƙarasa kai su gida da kaina. Na gode ƙwarai. Idanu ya ɗan zuba mata kaɗan sai ya sauke ajiyar zuciya yana sauke sandar daga kafaɗarsa. Ya fahimci me take nufi. Tabbas ta cika bafulatanar gaske. Shikenan, zan kora miki su. Idan na tafi sai ki biyo bayana. Kar ki damu, ba wanda zai gane tare muke da ke. Duk da hakan ya yi mata, amma kuma ba ta son ɗora masa wani nauyin ko kuma ɗawainiya. Sai dai kafin ta sake cewa komai ya yi gaba. Dole ta miƙe ta ɗauki malafaranta ta mayar saman kanta. Ta ɗauki jakar ta ɗora sannan ta bi bayansa. Ba ta sani ba ko shi ma ya lura, sharewa kawai ya yi, ko kuma bai kula ɗin ba. Da gaske ne ita kaɗai ta lura? Yanda mutane ke binsa da kallo a sanda aka gan shi yana kora shanun da ita ke da hakkin kula da su, yayin da ita kuma ke biye da su a baya. Kasa samun nutsuwa ta kwata-kwata jinta take yi a ɗaure. Har sai da suka isa gida ya miƙa mata sandar tata, idanuwansa a kanta. Fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Sai jango." Ya faɗa yana sake nazartar kyakkyawar fuskarta. Miyatti, ta amsa masa a gajarce, sai ya jinjina kansa. Allah ya ƙara lafiya, ki sha magungunanki da kyau. To, na gode. Ta faɗa tana jin nauyin mizanin kyautatawarsa a gare ta. Ko sanda Himun yake nufar gida, tunaninta ne fal cikin ransa. Kamar yadda murmushi ya ƙi barin fuskarsa da kuma bakinsa su huta. Sosai yake jin cewa ya yi gamo da matar aure, ta kuma zo daidai da lokacin da ya kamata a ce ta zo ɗin. Baya jin zai yi nauyin baki ko kuma jinkirin shaidawa innarsa. Duk da cewa babansu baya nan, amma dai yana da kyau innar ta sani, ta kuma shaidawa baban nasu da zarar ya dawo. Da sallama ya shiga faffaɗan tsakar gidan nasu, kishiyar mahaifiyarsu wanda asalin sunanta shine Rahama, amma sauran dangi da 'yan rigarsu ne suke kiranta da Ramatu. Su kuma yaran gidan su kira ta da Yuma. Tana duƙe a gaban murhu ta kammala kwashe tuwon daren tana wanke muciyar cikin tukunyar tuwon. Himu ya shigo. Fuskar ta ɗauke da fara'a take amsa sallamar tasa. Mace ce mai matuƙar kirki, haƙuri da hangen nesa da kuma sanin ya kamata. Duk da kasantuwarta wanda Allah bai azurta da haihuwar yaro ko ɗaya ba, amma sam bata kasance mai baƙin hali ga yaran mijinta ba. Mutum ce mai sauƙin kai, wanda take kallon su Ibrahim tamkar ita ta haife su. Tana kulawa da kowane ɗaya daga cikinsu. Duk da zamantowar Safara'u mahaifiyar Ibrahim mace ce marar haƙuri da biyewa zuciyarta a waɗansu lokuta. Amma yau mata danne suna zaman su lafiya da ya sanya jama'ar da dama cikin karkarar ke sha'awar zamansu. Ba tare da sun san cewa fiye da kashi 80 a cikin 100 na zaman nasu, haƙurin Yauma ne ya ƙawata shi. Barka da gida ya mata, ta amsa tana masa sannu da zuwa. Inna ba ta nan ne? A'a, tana ciki, domin bata jima da tashi daga nan ɗin ba. Ƙila barci ne ya sace ta, don ta ce min ba ta jin daɗin jikin nata sosai. Kai ya gyaɗa sannan ya sake tambaya. Ina yaran nan fa su Safiya? Irnar ce ta aike su, amma suna gab da dawowa. Har ya taka zai yi gaba sai ya sake tambayar ta. Yaushe ne baba ya ce zai dawo ne? Murmushi ta saki sannan ta ce, Yau kuma ‘yan tambayar ne a kusa, Himu? Rana ita yau insha Allahu zai dawo. Kai ya gyaɗa yana murmushi ya ji daɗin cewa ba zai jima ba zai dawo gida. Ya tafi Ikko ne kaiwa wasu shanu zai saida su.
Wanda dama yawanci can yake kai su. Shi kansa Ibrahim ɗin ya fi zama a can, mafi yawan rayuwarsa a can yake yi, wajen wani ɗan uwan babansa. Yanzu ma gajiya ya da zaman can ɗin ya dawo gida ya ɗan samu hutu sannan ya koma. Uwa uba kuma sun samu hutun semester ne, don a can ɗin bai zauna ba yana karatunsa. Ya ɗaga labulen ɗakin ya samu barcin kuwa take yi. Sai ya sauke ya wuce ɗakinsa ya yi abin da zai yi a ciki sannan ya fito. Ya fara ɗaura alwalar mangarba. Bai kammala ba innar ta fito tana ɗaura ɗan kwalinta. Yaushe ka shigo, Himu? Ta faɗa tana dubansa. Ita ɗin duk da Bafulatana ce, amma san ba ruwanta da wannan kunya ko kara na ɗan fari. Ban jima ba, na leƙo na samu kina bacci. Ya jikin naki? Alhamdulillahi, na sha ragowar maganin nan da ka taɓa kawo min kwanaki kafin na kwanta. Kaga kuwa har ya fara saki na. To alhamdulillahi, bari na yi sallah na dawo. Ya faɗa yana warware hannun rigarsa. A bakin ƙofar shigowa gidan suka yi kicibis da ƙannansa ‘yan mata masu tasowa su biyu. Ya ce maza su shiga gida an fara kiran sallah. Suka amsa masa sannan suka bi shi da kallo. Saboda labarin da suka samu a kansa tun a hanyarsu ta isowa gida. Bayan sallar isha ya shigo gidan. Babu kowa a tsakar gidan sai Yauma da ke zaune daga bakin ƙofar ɗakinta ita ɗaya. Gabanta fitilar a ci balbalce sai ƙaramar rediyo da ba ta rabo da ita saboda jin labarai. Sannu da gida ya mata ta amsa tare da shaida masa cewar abincinsa yana wajen innarsa. Ya amsa mata yana wucewa kai tsaye zuwa ɗakin innar. Baya jin daɗin yadda wasu lokutan Safiya Zubaida ke barin Yauma ita kaɗai. Duk da lokaci-lokaci za ka same su a wajenta. Yana matuƙar jin tausayinta saboda rashin haihuwa abu ne mai ciwo da kuma sanya mutum cikin kewa da kaɗaici. Da sallama ya shiga ɗakin ya tarar da su suna hira abinsu dukkaninsu. Safiya Zubaida da Sadam ƙaramin ƙaninsu. Sanda zuwa suka yi masa ya samu waje ya zauna. Ga abincinka, Sadam miƙa masa. Innar ta faɗa. Sai Sadam ɗin ya miƙa masa, ya ja kwanon ya buɗe ya fara ci bayan ya yi bismillah. Ba ƙaramin so yake wa tuwon Yauma ba, ba ma shi kaɗai ba. Hatta da jama'ar gidan suna son tuwonta, saboda yadda ta iya girki. Duk da cewar innar tasu ma ba baya ba ce. A hankali yake cin abincin yana kuma jefa bakinsa a hirar tasu. Sai dai fiye da rabin hankalinsa na kan yadda zai gaya wa innar tasa maganar da ke bakinsa. A ƙa'ida Yauma zai yi wa zancen, ita kuma ta samu innar tasu ta shaida mata. Amma ya san idan ya yi hakan ransa ne zai yi mummunan ɓaci a wajen innar, saboda ba ta son hakan. Ta fi son kowace magana suke da ita su same ta kai tsaye su shaida mata. Ita ma Yauman tunda ta fuskanci hakan da sun zo za su gaya mata za ta ce, "Kun gaya wa innarku?" Idan suka ce a'a, takan ce, "Ku same ta ku fara shaida mata, mu ji abin da za ta ce." Sai da ya gama cin tuwonsa tas ya wanke hannunsa sannan ya gyara zamansa. Cikin jin nauyi da kunya ya ce, "Akwai magana da nake so mu yi inna. Shi ne tun ɗazu kake ta wani mutsu-mutsu ka kasa gaya min? Idan baka gaya min ba, wa za ka gaya wa duk duniya?" Ta ƙara shi magana da sigar tambaya tana kafe shi da idanu. Ya san me take nufi sai kawai ya yi murmushi yana cewa, "Babu, to ina sauraron ka." Ɗan jim ya yi kaɗan sannan ya ce, "Inna, na sami yarinyar da nake so fa." Zuba masa idanu dai saboda yadda maganar ta zo mata a bazata. Bata tsammaci jin maganar ba a wannan lokacin. Saboda tuntuni tana da tsari da kuma muradi a kansa. Amma duk da hakan sai ta danne wannan a ranta ta ce, "Ina jin ka, wace ce ita?" Kansa ya ɗan shafa kaɗan sannan ya ce, "Sunanta Maimunatu." Maimunatu ta gidan su Laulo? Muryar Zubaida ta ratsa hirar tasu. Da hanzari innar ta juya tana duban Zubaida saboda yadda maganar Zubaida ta ɗauki hankalinta. Yayin da Himu shi ma ya juya yana kallon Zubaida saboda bai san waye Laulon ba. Sai dai idan har ita ɗin ce ya ji daɗin yin maganar Zubaida saboda bai san ta yadda zai kwatanta ma innar ta yadda za ta fahimta ba. Da gaske ita kake nufi Himu? Gidansu da yana kusa da hanyar fegin Maraba. Mummunan faɗuwa gaban innar yayi. Tabbas Maimunatu ya hango. Take hankalinta ya mummunan tashi. Maimunatu ‘yar uwa ga Gaje? Gaje dai ‘yar gidan Inna Furera? Yau ma, yau ma, zo ki ji min wani mummunan labari.
Ta fara ƙwalawa Yoma da ke ƙofar ɗakinta a zaune kira. Abin da ya sanya Himu zuba wa innar idanu cike da mamakin me ya gigita innar tasa har haka take irin wannan kiran. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage timbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.